Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An zargi mawaƙi Deezell da yaɗa bidiyon tsiraicin Maryam Booth. Biyo bayan badakalar da ke faruwa a masana'antar Kannywood kan wani bidiyo da yake yawo na fitacciyar jarumin masana'antar, wato Maryam Booth. An zargi wani mawaƙin gambarar zamani mai suna Deezell da alhakin ɗauka da kuma yaɗa bidiyon a kafafen sadarwa. Ko da yake zargin ba shi da tushe, kasancewa ba a jirga bakin jaruma ko wani mai magana da yawunta ba, amma an karaɗe shafukan sada zumunta da ƙananan maganganu da cece-kuce akan zargin da ake wa mawaƙin. Tun a jiya ne dai wani shafi na Instagram na 'yan kudu mai suna bestofnollywood.ng suka wallafa hoton mawaƙin tare da rubuta cewa, idan kun gani ko kun ji wani bidiyo na Maryam Booth da ke yawo yayin da take shiryawa, to wannan dabba a cikin siffar mutane shine ya saki bidiyon. Handle ɗinsa shine official Deezell. Shi mawaƙin Hausa ne kuma tsohon saurayi ne ga Maryam ɗin. Shi ya yi bidiyon a shekarun baya a lokacin da suke soyayya tare. Muna fatan hukumar 'yan sandan Najeriya za ta yi abin da ya dace. Bayan bayyana wannan bayani, sai aka sake barkewa da sabon cece-kuce, inda wasu ke gasgata wannan zargi, wasu kuma na ganin shi ma yarfa ake so a yi masa, kuma a ɓata masa suna, musamman kasancewarsa mawaƙi mai tasowa, kuma kwanan nan ya yi sabon aure. Har ila yau, shugabannin 'yan fim sun fitar da sanarwar cewa ana farauta wasu mutum biyu, mace da namiji, duk da ba a kama sunansu ba. Amma masu jaddada zargin Deezell ɗin sun yi ikirarin cewa shine ake nema da wata ƙawar Maryam ɗin da ake zargin sun haɗa kai wajen wannan ɗanyen aiki. Kamar yadda masu yaɗa zargin suke yaɗawa shine, shi mawaƙi Deezell saurayin Maryam ne a da, sai suka samu saɓani suka rabu. Bayan wani lokaci sai ya haɗa baki da wata ƙawarta ta shiga ɗakinta bata sani ba. Tana fitowa daga wanka ta ganta da waya tana ɗaukar ta, inda ita kuma ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ta goge bidiyon. Ashe wayar iPhone ce, ana iya dawo da bidiyo ko da an goge shi. Bayan Deezell ya samu wannan bidiyo, sai fara yi mata barazana yana amsa kuɗaɗe a hannunta. Aƙalla ya amshi kuɗi sun haura miliyan 3 a hannunta. Kwatsam a kwanakin baya jarumar bayan ta samu talla a kamfanin Ajinomoto, an ba ta zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25. Sai ya buƙaci ta bashi miliyan 10 a ciki. Ita kuma ta ƙi ƙasa ƙasa ta hana shi. Hakan ya sa shi kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya saki bidiyon kamar yadda ya sha yi mata barazana. Amma tun da ake yawo da wannan zargi, har yanzu mawaƙi Deezell bai fito ya musanta ko wani mai magana da yawunsa ba. Kuma ƙawar Maryam ɗin, jaruma Nafisat Abdullahi, a karon farko dama ta ce sun san wanda ya yi wannan bidiyo, kuma sai ya yi da na sani. Haka zalika shi wancan shafi da ya fara yaɗa zargin, shafi ne da ke wallafa al'amura da ya shafi 'yan fim, amma na kudu. Karon farko kenan da suka wallafa wani abu da ya shafi 'yan fim ɗin Arewa. Haka zalika suna da mabiya aƙalla 1,000 da ɗan wani abu, amma cikin ilahirin mabiyan nasu babu wani jarumin Arewa sai Maryam Booth, ita kaɗai ke bibiyar shafin. Wanda hakan ya sa wasu ke ganin tana da alaƙa ta kusa ko ta nesa da shafin. Kuma dai waye yake da alhakin wannan ɗanyen aiki, ya ɗauki alhakin baiwar Allah. Domin an ce har yanzu tana cikin tashin hankali ba kaɗan ba, sai kuka take. Muna fata Allah ya bi mata haƙƙinta ya kuma tsare faruwar hakan a gaba. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.